Taka Tsaba ne yanzu haka. Mu dama an ce mana suna santa yan gano da muka dan fito daga wajen garin. To kuma suka zo, ashe inda muka zo muka tsaya kuma nan suka bi a ƙasa. To sai suka haska mana sosai, shine sai muka ce Allah ku daina haska mana sosai, waye mai haska mu? Daga nan suka harbo mu fawo. To shine muka tsori da yanzu haka muna daji ba kuma nan. To mu ga can yanzu sun kayan harbi biyu nan gaban mu yanzu.
To zuwa yanzu an ce wai jami'an tsaro sun je gurin, ka samu wannan labarin ko ka gani?
A tsakanin da Allah har yanzu ni ba wani jami'in tsaro da ya zo nan ko ɗaya babu.
To wani hali al'ummar yanzu suke cikin al'ummar gari?
Kowa ya fashe, kowa ya yi dawa, kowa maza da mata da yara da mu iyayensu duka.
Gaba ɗaya.
Gaba ɗaya mu ba kowa a garin nan yanzu, kowa babu.
Ya sunan ƙauyukan da suka shiga zuwa yanzu?
Sai da yan gana suka fara zuwa sai suka tafi nan Taka Tsaba, yanzu ga wasu sun wuce Sabon Gari. Ni nan yanzu haka ma kawai ta cikin tsoro nake ma wannan waya, saboda wallahi tallahi ban sani ba suna kusa da ni ba su kusa da ni.
Yanzu haka magana da muke da kai suna wani gari Taka Tsaba da yan Ganau Santa.
Taka Tsaba da yan Ganau.
Ƙaramar hukumar Tsanyawa a jihar Kano. A yanzu haka suna wajen, yanzu haka ina magana da muke da kai.
Kana magana ne fa yanzu ƙarfe 7 8 saura na yammacin yau ko na daren yau ranar Juma'an nan fa.
Confirm, confirm, yanzu haka suna wajen. Yanzu haka.
To kai ya aka ka gane haka ko ka san haka?
Yanzu nan ina da shanu a wajen, aka kira ni aka ce min ga abin da ke faruwa, na kira shi ya ce da Allah yi haƙuri, yanzu nan suna wajen su, ba zai iya magana ba.
Mutanen dama yanzu nan ni da ƙofar gidana ina jin za ka samu mace ta haura 50 yanzu a ƙofar gidana.
To yanzu me
Yanzu nan ƙofar gidana mace ma kullum ta haura 50 gida suna daidai.
Eh, me ya fito da su?
To wancan mutanen yan ta'adda dai su suka fito da su. Ai ka gane suna shigowa da yamma ne dama, daga ƙarfe zuwa 7 na yamma zuwa abin da ya kama 8 suke shigowa. In suka shigo da rana da za su kada aiki da misalin ƙarfe 7 na yamma zuwa 8.
Zuwa yanzu akwai wani abu da ya faru na kaman yin kisa ko kuma kada shanu ko yin harbi ko wani abu da ya kama da haka?
Wannan jiyar hakokowa aka yi da su da bindigogi da sauransu, suka ɗauki kuɗi suka ce an kai shanu kasuwa, da haka tunda an kai shanu kasuwa a ba su kuɗi, tunda an bi an kai sai da shanun to kuɗi suka zo su an anka.
To yanzu abin da aka kenan a yau.
To shi ne sai wayar su ta faɗi, da wayar su ta faɗi shine aka kai wayar ga police station. Da an kai wayar police station shine sun kuma suka ce to tunda an ga wayar su za su je wayar su yau. An bubbugan masu wani wayar su ta faɗi, don haka za su je an ji su.
Eh, to na fahimce ka kenan, a misali tun jiya suka yi abin ko kuma yau ne? Ko jiya suka karɓi
Jiya aka fara, tun da tafiya zuwa da tafiyar shi ne suka fara yi ne, yau kuma suka fara dawowa.
Na gane. To akan me suka zo, akan wani abin hawa suka zo, ko a ƙasa suka zo ko a mota?
Yanzu ai dama tun da aka kai police station ne garin yan cibi ya kai tun da kan abin ya faru.
Mai garin ɗan ina ne?
Mai garin yan cibi ne ya kai rahoton ai.
Mai garin yan cibi?
Eh.
To yanzu misali na ji ka ce motocin sojoji da 'yan sanda sun zo gurin.
Eh, sun shiga yanzu da ka sun shiga dai santa yanzu ne, mun je muna nan bakin titi ba mu san abin da can ta samu tukuna yanzu.
To babu laifi, duk halin da ake ciki za mu iya ƙara taɓa ka.